Ce sunanki?
Maimuna Sule.
Daga ina?
Daga Kano.
Kano a ina?
A Mariri.
Mariri.
Na'am.
Menene korafinki?
Da farko dai ina sallama kuma ina mika godiyana da gaisuwana.
Ki zauna da kyau. Ki zauna da kyau yadda za ki bayani.
Da gaisuwa na zuwa Ahmed Isa da su ɗan Hajiya da kowa da kowa, ina mika gaisuwa na. Da fatan Allah ya sa a gama lafiya.
Amin.
Ni ne na kawo korafi, na zo daga jihar Kano, ni 'yar Adamawa ne amma ina mazaunin Kano ne. Wani lokaci ne nake zaune, dama ni mai sana'a ne na yau da kullum, na saba kuciba kuciba.
Ki ɗaga murya.
Na saba kuciba kuciba, ina neman abin da zan ciyar da yaran marayu. Sai aka samu wani lokaci a gaban sallah ne ina so in yi tafiya, saboda ni ina zuwa Kamaru ina yin sana'a.
Wane sallah?
Sallan nan da ya wuce, layya.
Na wanda ya wuce ɗin nan ƙarshe.
Eh. Shikenan na zo, sai na yi lissafi ina so in tafi, na ga lokaci ya kure kuma ina wani zazzaɓi, sai na tura kayana. Da na tura kayana 2,550,000, sai na zo ba a tura min kuɗi daidai ba, aka tura min 900,000. Sai nake so in tafi, sai ina jin zazzaɓi a jikina, na ga zazzaɓin ba mai abu na ba, na ce to bari in je in nema in yi treatment. Dama ina da kati a wani asibiti, private hospital ne, ana kiran shi Ɗan Baje Clinic a Kano, Mariri, Dulu sunan unguwa. Shikenan sai na je akan zan yi treatment. Ina zuwa sai na haɗu da wani wanda na waye shi a asibiti, shine ɗan mai asibitin, ana ce da shi Dr. Jamilu. Da na haɗu da shi sai ya ce, "Mama Amira, yaya lafiya?" Na ce, "Wallahi Jamilu, bana jin daɗi ne, gashi ina son yi tafiya. Wallahi kayana ya makale a Kamaru, ba a tura min kuɗin kirki ba. Gashi jikina ba daɗi." Sai ya ce, "To ki shigo mana." Sai na shigo, sai ya ce mini, "Ya kike ji?" Na ce, "Malaria ne kawai, tunda jikina yana zafi da daddare." Sai na dai gaya mishi problem ɗina. Sai ya rubuta min magani, ya ce in je pharmacy in saya. Na je pharmacy aka bani magani na 8,000. Sai na tafi gida. Shikenan na je kwana 2, sai na ji jikina je bai sake ni ba. Sai na sa ranar tafiya kwana 2. Sai na sake komawa wannan asibitin. Sai na je, ina zuwa sai muka haɗu da shi. Sai ya ce, "Mama Amira, ya?" Na ce, "Wallahi zazzaɓin na bai sauka ba Jamilu, kuma ga tafiya na ina so in tafi jibi." Sai ya ce min, "To ki shiga, akwai Dr. Muhammad zai zo ya ganki." Sai na shiga, ina zaune ma a nan ma muka yi sallah magariba ni da yarinya na. Har muka zo ƙarfe 10:30. Sai doctor ya kira mu, muka shiga muka ga doctor. Sai ya ce, "Yaya?" Sai ya duba min ma hawan jini. Shikenan ya rubuta min magani 15,500. Sai na ce mishi, "Kai Dr. Muhammad, magani na yayi yawa, na shekaran jiya ma ba ma na gama sha bane, amma saboda wannan uzurin tafiya shi yasa bana so in kwanta a garin mutane. Shi yasa na ce bari in dawo, in akwai wani magani za ku canja min. Amma bari in tafi. In Allah ya bani kuɗi gobe ciko, duk kuɗin da a hannuna 9,000 ne ma da 500, ba zai kai ba. In na cika gobe sai in dawo, sai ku yi min treatment sai in tafi." Sai ya ce min, "To ba damuwa." Na kama hanya, bai min musu ba, na fita. Na ma bar gate ɗin asibitin zan dawo gida wajajen 11. Sai na zo na haɗu da Dr. Jamilu, sai ya tambaye ni, "Mama Amira, ya kin yi allura?" Na ce, "Kai, ban yi allura ba, kuɗin nan ya mun yawa kuma ba ni da su. Ga tafiya a gabana." Sai ya ce, "Haba Mama Amira, in ban da abinki ba sai a rage magani sai a miki na daidai kuɗinki ba?" Sai na ce masa, "A'a Dr. Jamilu, gaskiya a bar shi kawai, dare ya yi. In Allah ya kai mu gobe in kuɗin ya cika ma sai in zo kawai in karɓi full treatment, ya fi mini." Sai ce, "A'a kai ki koma, ki da za ki tafiya ki koma kawai." Shine sai muka koma da shi, yana gaba muna bin shi a baya. Muka shiga asibiti, sai ya je wa wancan Doktan Muhammad ɗin bayani. A rage abun da za a mun, sai a mun na daidai kuɗi na 9,000. Sai na ce to, sai na ɗauki 9,000 na basu. Sai suka ɗauki allura da waɗansu magani suka ba wa nurse don ta yi mini. Nurse sai ta zo za ta yi min allura. Sai ta zo tana neman jijiya na a nan. Tana fasa nan sai jini ya cika cannula, sai jini ya zuba ya kwaro har kasa. Kamin in magana ma sai yarinyar ta ce, "Mummy, me wannan?" Sai na ce, "To wannan wani ya jini ya fita haka?" Sai ta ce ma, "Ai jini ne ya yawa a jikinki." Na ce, "Jini kuma yawa a jikina? Amma ni kam tunda nake fa ban taɓa gani hakan nan ba." Sai ta ce mini, "To jini ne ya yawa, Maman Amira." Shikenan sai ta ci gaba ta ce bari ta yi min allura. Tana saka min ruwan allura a jikina, bai kare ba kawai sai na zabura na fara ihu, na ce, "Ah, wani irin allura?" Sai na fara kuka. Sai suka taru da Dr. Mohammed da Dr. Jamilu, sai suka zo. Sai dai ya ce mini, "Ah, mene Mama Amira?" Na ce, "Ah, allura ko allura ne ko hannuna aka sa a ruwan zafi, ni je ban sani ba. Ga hannuna yana damuna." Sai na fara musu kuka.
Haba Mama Amira, ki daure mana. Ce tun da kuke da ni kun taɓa gani na ina kuka ne? Da girma na da shekaru na in zo ina muku kuka? Allura ne zai sani ku? Kun san fa na fi jin tsoron magani ma akan allura. Kuma kuka gani ina kuka. Inda lafiya ai ba zan yi muku kuka ba. Ni dai ku tausaya min, in akwai yanda za ku yi da hannuna, hannuna yana damuna. Ku tausaya min, ku taimake ni. Sai suka yi shiru, sai suke hira a tsakanin junansu da Dr. Jamilu da shi da Mohammed akan cewa ai wannan allura yana da maiko, sannan yana da zafi, kuma an haɗa uku, kuma shi ana mix ɗin shi. Sai ba a yi mix ɗin shi ba, aka haɗa aka mata. Sai suka yi shiru, suka ga hannu, suka ce to Allah ya sauwaƙe Mama Amira. Na ce to Jamilu, babu ku da yanda za ku yi mini? Sai suka ce a ƙarasa miki allura. Na ce a'a, ku bari mana. Sai ce a'a, ki daure. Na daure, suka ƙarasa min alluran a gurin. Sai ya sake ya ja jini. Sai in ji Dr. Muhammad wai a maida min jini. Na ce a'a, ya za a maida min jini, a cire jini a cannula kuma a mayar mini? Ai wannan za ku kashe ni ne. Ni ba zan yarda ku maida min jini ba. Duk yanda za ku yi da shi ku je ku yi da shi. Daga nan sai suka ce min to in tafi in dawo da safe. Sai na ce musu to amma fa wannan abun yana min ciwo. Sai suka ce min to in yi haƙuri mana, zai zo ya yi shiru. Shikenan haka daga nan sai na kama hanya, na ce to bari in tafi, amma wallahi alluran yana damuna. Sai na tafi, sai na ce wannan cannulan fa bara ku cire ba? Suka ce a in tafi saboda kar a sake neman vein ɗin. Na ce za ku sake saka allura a gurin nan ne? Suka ce in tafi mana, ai zai yi shiru. Shikenan muka kama hanya ni da yarinya muka dawo gida. Wajajen 12 kwanciya ya ce ba zai yi ba, sai hannu ya fara zurgi na haka kawai. Nan ɗin sai kamar ya daskare gefe biyun nan hakan nan kamar kankara. Sai na ce ha, sai ina zaune. Yaro na ne ya fara farka daga barci, sai ya ce min ha, mommy, ya kina zaune? Na ce wallahi ga allura nan ya zama mini masifa. Sai ya ce to mommy, a cire cannula mana. Na ce a'a, idan kuka cire cannula nan yanzu yanda jini ya zuban nan, idan jinin ya ƙara zubewa suna iya ba mu laifi. Zan yi haƙuri haka sai abin da Allah ya yi. Ina zaune ma shi ma sai ya kama zama. Sai ina yin kuka, sai ya fara kuka, sai ya ce to mommy, kuma daga allura, daga neman lafiya ya zama haka. Na ce to ya zan yi? Mu yi haƙuri har zuwa safe. Karfe 5 na asuba yana yi, sai na ce to ku tashi ku yi sallah, ni bari in tafi gurinsu. Ina zuwa daga gate ɗin ma, daga na shigo asibitin sai na haɗu da yarinyar da ta yi min allura. Na ce ta gani ina kuka, ya Mama Amira? Sai na ce kai, wannan allura wani irin allura ne? Ban taɓa ga allura haka ba, tun da Allah ya yi ni ban taɓa samun allura haka ba. Allura ne ko ruwan zafi ne ko wuta ne? Ni dai ban san wannan abun ba. Sai ta ce min to zo kawo hannu. Sai na kawo hannu, sai ta cire min cannula. Sai ta ce min in tafi in dawo anjima. Na ce ke inda kin san me nake ji a cikin hannuna ba za ki ce min haka ba. Ki nema muku wani abu, in kuna da wani abun da ko shafawa ne in shafa a gurin, yana damu. Sai ta ce mini a'a, in yi haƙuri dai anjima in lokacin allura ya yi. Na kama hanya zan fita in dawo gida. Sai na zo na haɗu da wannan Dr. Jamilu. Na ce Dr. Jamilu, wannan allura fa ban gane ba. Sai ya ce min Mama Amira, ki yi haƙuri. Wannan allura tana da maiko kuma guda uku aka haɗa. Sannan ba a yi mix ɗin ba. Sai ki yi haƙuri, ko kuwa maybe ma lokacin ma bata goge da spirit ba, ko infection ma ya
Shi Dr. Jamilu likita ne a asibitin?
Shi dai haka ake kiran shi. Shi kuma ban taɓa ga ya duba mutum ba, amma in hawan jini ne yana iya duba mutum, tunda shi ɗan mai asibitin ne. Asalin wanda ya gina asibiti ɗan ɗan shi ne. Shi kenan. Sai na ce mishi to wallahi ga abun nan yana min ciwo. Sai ya ce Mama Amira, zai zo ya yi shiru, ko za ki je ki sa kankara ne? Na ce haba Dr. Jamilu, kai yaro ƙarami ne, abu ya daskare ya yi sanyi kamar kankara, kuma in kara in ɗora mishi kankara, wanne kake so in ji da shi? Sai na ce ka taɓa gani na ina kukan allura? Sai ya ce ma a'a. Na ce to abun nan yana damuna ne. Sai ya ce in Allah ya yarda zai yi shiru, ki tafi gida, sai ki dawo ƙarfe 10. Na tafi, ban iya jiran ƙarfe 10, 9 da 'yan mintuna sai na koma, tunda ba mu da nisa sosai. Sai na dawo gurinsu. Na ce wallahi Jamilu.
Kin ce ya sunan asibitin?
Ɗan Baje.
Ɗan Baje.
Eh, Ɗan Baje Clinic. Sai na ce wallahi abun nan yana damuna. Sai ya ce to ki shiga ciki mu ga yanda za a yi. Na shiga ciki, sai na ce mishi wallahi hakan nan fa har yanda na ga rana haka na ga dare. Abun nan yana damuna, ban taɓa ga irin allura haka ba. Sai suka ce a yi min wani allura ta nan. Na ce kai Dr. Jamilu, har na fara tsoron wannan allura. Suka ce a yanzu ba abin da zai faru, ai wannan ba mai irin zafin can ba ne. Sai suka yi min ta nan, na haƙura na daure aka yi min allura. Sai na ce to yanzu ya zan yi da wannan hannu? Sai ya ce to maybe vein ɗin jijiya ya tushe, su ma dai gashi nan wannan abun shi ma dai gayi nan. Na ce ka duba fa hannun ya fara yin kore kore Dr. Jamilu, wani irin abu ne haka? Sai ya ce Mama Amira, ki je ki yi haƙuri kuma mu kara gani zuwa anjima. Na tafi na dawo da rana. Da na dawo sai suka ce min to in saya magani kamar irin na pain relief. Sai na ce to haka ne, sai na sayi magani a gurinsu. Sai suka ce ma sai a mun allura. Aka yi min allura, in sun yi min allura nan guda biyu a yini 2,000. Saboda za su yi min da yamma ɗaya da safe ɗaya.
To shikenan, sai aka ƙyale ni da haka, nace kuma biya nake yi. Shikenan, wata rana sai na koma ranar Asabar da safe, suka je sai suka kara min pain relief, na biya su kuɗi. Nace to Dr. Jamilu, haka za mu tsaya a pain relief? Ga hannu kana ga yanda ya dawo, gashi ya dawo nan ka sai a take sai ya fara yin baki, kuma hannun ya yi kore na hakan nan. Sai na ce to yanzu haka za mu tsaya a kai, mu yi yanda za a yi mana. Sai ya ce akwai wani doktan su da zai zo anjima gurin tiyata, in zo. Shikenan, na tafi ma ban iya daure ba, na dawo. Muka zo na muka yi sallan magariba da zo, har wancan doktan ya zo ya yi sallan isha'i, sai ya zo ya ɗauke ni ya kai ni ɗakin tiyata. Ya je ya duba, sai ya ga wannan hannun guda biyun baya aiki. Sai ya ce min to daga nan ki gudu ki tafi asibitin Malam. Sai wani doktan su ya kara kira, sunan shi Dr. Nasir. Sai ya ce ki san mene Mama Amira, kar ki wasa da wannan hannu, saboda ke hannunki ne, kina da yaran marayu, ki gudu ki tafi da hannun nan.
Shi ya aka yi samu namban ki?
Shi a kira ba a waya ba, ina cikin asibiti, shi ma yana a cikin asibitin yana aiki. Sai ya ce min ki gudu ki tafi da hannun nan asibitin Malam. Haka na tafi da daddaren ranar Asabar.
Su ba za su kai ki ba?
Ba su kai ni ba. Ni lokacin abu yana damu na mani ban kara ma saurara su ba, don a lokacin ban ɗauki abu ma kwata-kwata ma za mu kawo irin wannan abun ba. Sai na tafi kayana, ni je da yake da yan canji na aljihu na lokacin ban ma saurare su ba. Ina zuwa asibitin Malam, da doktocin sun je sun ga ina kuka, sai ya ce ya aka yi? Na ce gashi gashi. Ya ce to wallahi ba za ki samu aiki ba, sai dai ki tafi da ki dawo da safe. Na ce to yanzu ba ku da abin da za ku bani? Sai suka ce sai dai ki yi haƙuri fa, dare yayi. Haka sai na fita daga asibitin Malam, na dawo gida. Na kira shi a waya, na ce Dr. Jamilu, wallahi ni fa ban samu gani doctor ba, abu na kuma yana damuna. Gashi na sai raɗaɗi na yake yi. Sai ya ce sai ki haƙuri zuwa safe mu ga yanda za a yi. Haka kenan, da safe sai na koma asibitin Malam. Ina zuwa sai doktan ya je ya gani, ce kin san me zaki yi? Kar ki wasa da hannu, duk wannan hannu hannunki ne, don wallahi hannunki zai iya rubewa. Maybe vein ne ya tushe, maybe mene, ki tafi ki je ki sai wannan maganin da na rubuta miki, kar ki yarda baki samu ba. Sai ya ce kuma gashi yau pharmacy a kulle ne, yau Ladi, don haka ki je ki nemi maganin. Na ce to yanzu a ina zan samu? Na fita na dan dudduba, tun da ran Ladi ne, ban samu ba. Da sassafe ranar Monday sai na koma Aminu Kano. Da na koma pharmacy sai suka ce in duba pharmacy din in akwai magani. Na duba, sai suka ce ba wannan magani ko ɗaya a nan. Sai suka ce in tafi. Suka kwatanta min guri, na je na yi ta yawo har goshin mangariba. Sai aka zo aka kwatanta ni, aka ce in je Bello Well, akwai wani babban pharmacy, in na yi sa'a zan iya samun magani. Ina zuwa sai da suka gama jin magana na ma, daga baya sai suka ce min ba su da wannan maganin ma. Zan fita in tafi saboda kukan da nake yi. Sai ɗayan ya kira ni ya ce kin sani ne? Na ce eh. Za mu baki dama, akwai penicillin a ciki, zan iya baki shi, amma wannan magungunan da aka rubuta miki gaskiya yana da doka. Ke yanzu za mu karɓe receipt wanda aka baki na sayan magani, sannan za ki sa hannu, sannan ki nuna mana katin asibitin Malam. Don in ba haka ba, ba za mu iya saida miki wannan magani ba. Na ce duka zan yi muku. Ko kun ce in baku katin ma gobe in gaya musu ma zan iya in baku. Saboda ni kan ni nake jin abin da nake ji. Sai ya ce min to, sai ya rubuta min, ya rubuta min. Sai ya ce magani ki 58,000. Haka sai na basu.
Dubu nawa?
58,000, magani guda uku. Haka sai na dawo kuma sha kwana 3. Duk uku a yini ake sha biyu magani duka. Na dawo na zauna. Sai na koma gurinsu da yamma. Na ce to kun ga dai maganin da na je na saya. Sai ya kalli ɗayan magani ce wannan magani ma dama ai ba ko ina ma za ka yi, kisan yana da doka, in ji shi Dr. Jamilu. Sai na ce to gani nan je ban san yadda za a yi ba. To a lokacin ban kawo a raina kamar ba zan iya magance abun ba. Shikenan daga nan kawai na ɗan ci gaba da sayan magani. Da na sayi magani na ya kai sai uku, sai na fara jin abun ya fara taɓa ni, kuma lokacin bayan sallah ne, babu kuɗi a hannun mutane. Sai na koma na same su, na ce Dr. Jamilu, sai dai in na zo nan ku yi min pain relief. Yanzu ya kuke so in yi? Gashi nan wani abun fa yana ta cin hannuna kuma ba na barci. Wallahi tun ran da kuka min allura na, wallahi wallahi har yau ban samu na kwanta na yi bacci ba. To ga yara a gurina, ku kun sani ina da yara, kuma ina da yara, ina ɗaukar nauyin marayu na yaya nan da ya faɗi ya mutu. Kuma yanzu ina zaune a gida, wannan abu yana da kyau haka, ku nemi taimakon da za ku yi mini. Ni kuma har kunyarsu ma nake ji. Sai ya ce min Mama Amira kenan, Allah ya rufa miki asiri, ki je ki yi abun nan. Na ce ba batun haka bane, wannan fa ciwo ne fa. Sai na ce to ni dai abun nan dai yana damuna, ni dai ina gaya muku yana damuna, kuma ina cin gaba da sayan magani, kuma ina zuwa ina nuna muku, ku tausaya mun, in akwai wani matakin da za ku iya ɗauka a kaina sai ku ɗauka. Haka kwana biyu sai wannan Dr. Nasir da na zo sai na same shi a asibiti ranar. Sai ya ce Mama Amira, ki koma asibitin Malam, ki je gurin, sai ya nuna min wani ɓangare daban. Sai na koma.
Na je na samu wani doctor, yana gani na sai ya ce, "Yaushe suka miki allura?" Na ce lokaci kaza. Ha, to su ba za su ɗauki mataki ba? Na ce to ni ban san musu ba. Sai ya ce miki san me zaki? Na ce eh. Ki tafi ki je ki ɗauki hoton hannuna yanzun nan. Idan kika ɗauki hoton ki kai musu abuna na scanning, su tura min a waya ko su nemi su bani. Ko kuwa ki gudu, in babu a nan ki fita ko a waje ki. Sai na ce mishi to. Ni kuma da na je na leka ɗakin scanning sai suka ce babu. Daga baya kai sai wata mata ce, kai, matan nan da girmanta tana kuka haka. Sai suka kira ni suka ce, kai, me ya same ki? Sai na gaggaya musu, sai suka tausaya musu, sai suka yi mini, suka ce cap, lallai kam wannan hannu ka za su kashe miki hannu ne. Shikenan sai na kama hanya na fita daga asibiti. Ina zuwa daga asibitin sai na ɗauka sai na kai musu katin. Na je na ce Dr. Jamilu.
Suwa kika kai ma su asibitin?
Eh, gashi abun da aka gaya mini Akan wannan katin, don haka ka nemi Dr.
Dan baje din.
Nasir ka bashi. Sai ya ce ai shi sai ran Asabar da Ladi yake shigowa, don haka in tafi da shi sai in ya shigo sai a kira. Na ce ah, to kai yanzu an ce in ka maka, ka ce in tafi da shi, ka yi haƙuri ka kira Dr. Nasir ka bashi. Sai ya ce a'a, shi dai in tafi da shi. Na yi na yi da shi ya ƙi ya karɓa. Sai ni kuma Dr. Nasir already ya bani lambar shi, saboda idan na je neman doctor nan in ban same shi ba in kira shi. Sai na duba lambar can sai na gani, kuma na riga na yi saving din shi. Sai na gani, sai na hau kiran shi. Kwana 3 ina kiran shi baya ɗauka. Wace gari da safe da na zo yin alluran da nake a gurin su, sai na gaya mishi, nace ni fa ban sami Dr. Nasir a waya ba, baya ɗaga waya na. Sai ya ce maybe yana aiki ne. Nace to kai ka karɓa mana sai ka tura mishi. Haka sai ya salwantar da magana, bai karɓi wannan takarda ba. Haka na shiga ina ta neman magani, in je can, in je nan, a ce min in je can, ni ne a nan asibitin yau, ni ne a can gobe. In na sayi magani ma wallahi sai na zo na nuna musu. Amma a lokacin ban ɗauka ma ko za mu yi wani case ko wani za mu yi wani abu da su ba. Haka dai ina zuwa dai ina gaya musu ga kuɗin da nake kashewa. Wani lokacin ma sai na zo abun yana min ciwo, magani na ya kare, ina kuka. Kawai sai na ce bari in je in same su. Sai na fita ba sai wani makwabci na ya gani da mashin, sai ya taimake ni ya kai ni gurin. Na je na same su, na ce wallahi Jamilu ba ni da kuɗi. Wallahi in gaya maka ba na so in tona muku asiri na, tun da nake, tun da Allah ya ɗora min rikon marayu, wallahi ban taɓa tsaya a gaban shinkafa ina sai kwano ɗaya ba, amma yau da safe da kyar na samu kuɗi na je na auni kwano ɗaya. Don Allah da Annabi ku taimake ni, ban san yadda zan yi da wannan ciwo ba, abun nan yana damuna, ku taimaka min. Sai ya ce eh, ki tafi, za mu yi wani meeting. In muka kira meeting, sai na ce ciwo ne fa Jamilu, ku tausaya min. Sai na je cikin pharmacy sai suka nuna min wani magani in saya. Da na je na sayi magani nan ko 2,750 ne, 2,850, sai na ba su 3,000. Canji na ya saura 150, na ce su ban 150. Sai suka ce ma ai akwai sirinjin su wanda lokacin ban biya kuɗin ba. Don haka su riƙe wannan 150 a kai. Ni ko duk da haka ban kawo wani magana a raina ba. Ni dai addu'a na in samu lafiya in bi wancan kuɗin shine kawai a raina ba. Na ce to Allah, am wannan kuɗi shine jari na, idan aka riƙe shi yanzu ba san yadda za yi ba, amma tunda kaddara ne bari in ɗauka a haka. Sai na fara yawo na tafi. Kwana biyu Allah ya taimake ni, na taɓa ɗan biyan wani shagon fako ne a Lagos 250,000. Sai ban shiga shagon ba. Sai na kira mutumin na ce ga halin da nake ciki, don Allah ya taimaka ya tura min kuɗin nan. Shi kuma bai musu na ba, a take sai ya tura min 150,000 a ciki. Sai na tashi sai na koma na sai wancan magani 58,000. Na zo ina sha, sai na je ina samu, na ce Dr. Jamilu ku taimaka min. Gashi na sai kashe kuɗi nake yi, ga yara a guri na, yaran na yaran makaranta akwai. Yanzu kwanan an koro min Zainab daga makaranta, ban san yadda za a yi ba. Sai da wani ne ya zo gaishe ni, sai ya ɗauki 15,000, sai ya ce in cika in je in biya kuɗin makarantar Zainab. Sauran yaran ga su nan ban biya kuɗin makarantar ba, ku taimaka min, ban san yadda zan yi ba. Allah ne gatan kowa, amma ya kamata tun da wani abun ya faru, na san tsautsayi ne, amma akwai silar ganganci a ciki. Ku tausaya min, ba na so in yi surutu da mutum saboda ni ban taɓa yin karan kowa ba. Ku taimake ni saboda mu rabu da ku lafiya. Sai ya ce shi wai mama a wani lokacin ma wani abu fa zai zo ya warke. Shikenan haka sai muka yi da su haka. Ana zaune wace gari sai ya zo ya kira ni da safe ya ce min in zo akwai wanda yake neman gani na. Na dawo da safe sai na zo na same su da wani tsoho da sai suka ce ke ne Mama Amira? Na ce eh, ni ne Mama Amira. Ke aka yi wa allura wannan abun ya faru? Na ce mishi eh. Sai ya ce to mun yi meeting ne, duk wani nauyinki da kominki za mu ɗauka a nan. To in ma aikin za a yi sai mu ɗauka a nan. Na ce mishi to ba damuwa baba. Sai suka karɓi lamba account ɗina. Sai in ji Dr. Jamilu ki tafi za ki ga alert anjima. Na tafi har na dawo da safe ina yi allura a hannunsu. Ba su kira ni ba, ba su bani komai ba. Sai da aka yi sati sai na mishi voice na ce ha Dr. Jamilu abun ya zama zoliya ne. Don Allah don Annabi ku kira ni, daga ban roke ku ba ma kuka kira ni.
Abun ya zama zole, sai ya ƙi reply ɗina a WhatsApp. Shikenan. Aka kwana biyu, sai wani makwabci na yana gini kusa da ni. Da ya zo sai ya fara, ya ce, "Ke wani iri ne? Ko kin zo a zamanin annabawa ne? Ke ne kawai uwar haƙuri? Ke ba za ki kai karansu ba?" Na ce, "Kin san sha'anin kara yanzu, kowa kuɗi yake nema. Amma akwai wani gurin da nake bibiya a wasu, a YouTube. Bari in abun ya gagare ni zan zo in neme su." Sai ya ce min, "Wallahi ki kai karan mutane da ba su da mutunci." Sai na ce, "To, ni dai in an ce in kai kara yanzu ma harkan kuɗi ma wallahi ni ba ni da shi. Mutumin da yake zuwa ya auna shinkafa rabin kwano, mudu ɗaya, kana da kuɗin da zaka je kai case da shi a Najeriya yanzu? Ni kam, ni dai Allah ya bani lafiya." Sai ya ce, "To ki zauna, Allah ya baki lafiya." Muna cikin haka ma sai ya kira 'yan sanda, ce a'a ya bari. Kar a yi haka tukunna, bari in ga yanda za mu kare da su. Shikenan da ya kira a waya sai ya ji magana nan, sai ya haure, "Ni kam Mama Amira, in a asibitin gwamnati ne akwai yanda za ki yi?" Sai na ce mishi, "Wallahi akwai yanda zan yi. Ai gwamnati ma in sun yi kuskure wallahi ana kai kara su, ko baka sani ba." Sai na gaya mishi, "Kai ka ɗauke ni mara wayo mana. Ni ba kawai ina haƙuri ne, ba na so in wani matsala da ku. Ya za ka ɗauke ni kamar ma ban san right ɗina ba? Za ka ce min in a asibitin wallahi." Sai ya ce, "To bari in fita harkanki da yarinyar da ta yi miki allura, in ya so ku je ku yi abin ku." Na ce, "Haka kace ne?" Na ce, "To shikenan, ka fita harka."
Asibitin wa yarinyar take aiki?
Sai na ce, "Bar ka fita harka na da ita. Ni kuma zan je in ɗauki mataki tun da dai a asibitin ku aka yi mini." Sai na gaya masa haka. Sai ya ce, "To ki je ki ɗauki mataki." To ina gani ko Dr. Nasir yana kusa da shi ne ko yaya ne, sai ya tambaye shi, shine sai yake, "Dr. Nasir ya ce yana son ganin ki." Shikenan. Sai na ce dama ba zan je ba. Sai wani ra'ayi ya ce tun da lafiya nake ma bari in je kawai. Sai na je. Sai Dr. Nasir ya ce, "Me ya faru ne Mama Amira?" Sai ya fara, "Eh, Mama Amira ta fara gaya mana magana, wai za ta je ta jefa yarinya ma cikin matsala, wai za ta kai karanta." Sai ya gama magana shi, na ce, "Ka gama?" Ya ce, "Eh." Na ce, "Dr. Nasir?" Ya ce, "Na'am." Na ce, "Dukkan mu 'yan adam ne. Kuma ba wanda baya yi wani laifi. A rayuwar nan na yanzu, in Allah ya ɗora maka abu, ka san Allah ne ya ɗora maka. Amma akwai abun da idan ya riga ya faru ana neman yadda za a rabu lafiya." Haka ne ya ce min, "Eh." Na ce ina zaman zama na Dr. Jamilu ya kira ni. Suka ce za su taimaka min kuma su za su ɗauki nauyina. Ni ba shinkafa na aje a gida ba, gani da yaran marayu rai nawa a gida.
Yanzu lokacin da kika zauna da su, sun baki kuɗi?
Shikenan da na suka da
Sun baki kuɗi a wannan zaman, nawa suka baki?
Da na dawo bayan mun yi haka da sai ya fi sati kenan da muka haure a kai. Shine sai suka zai min transfer ɗin 100,000, ya ce min in je in sayi magani da shi. Shikenan da ya bani 100,000 ma ko kwana bai yi da shi ba, sai na je na sayi wancan magani 58,000. Wace gari sai na sake dawowa, sai suka ce min in sake tafiya asibitin malam, in aiki za a yi sai a je a mun aiki. Sai na koma asibitin malam, na je na yini biyan layi har mangariba ina zaune. Sai aka zo aka ce mini in tafi, wannan hannu sai dai a yankar da shi saboda ya fara shafan wannan, yana so ya kashe hannun duka. Don haka za a yankar da hannu, amma gaskiya su ba su da gado.
Za a yanke hannu.
Eh, in sun samu gado za su kira ni a waya. Sai na dawo na gaya musu. Sai Nasir ya ce mishi, "Dr. Jamilu, ku nemi yadda za a yi a ba matan nan kuɗi a je a yi aikin nan. Hannun nan ba zai kare mata aiki ba. Ka sani, tunda jini baya supply a gurin. Kuma gashi yanda ya dankare kuma tana shan azaba, gara a yankar mata da hannun nan ta huta." Sai ya ce, "Eh, ba damuwa, bari za mu kira Zalihan da ta yi mata allura, ita ne za ta ɗan bada wani abu." Hakan nan da ya faɗa haka, sai na ce, "To, yanzu yaushe ne za ku bada abun?" Sai ya ce mini in na koma Aminu Kano in za a yi aikin in kira su. Sai na zo na sake koma Aminu Kano, sai yarinyar ta tura min da 30,000. Shikenan, da ta tura min da 30,000, sai na dawo gida na ce, "Jamilu, 30,000 za a yi aiki da shi?" Sai ya ce, "Eh, ai za ta tura wa'yansu kuɗin. Ni ma ga 20,000 ma na kara miki." Na ce, "Jamilu, kar mu zama yara kanana mana. Wallahi, wallahi ba kai ka ban bashin rantsuwa ba, amma magani na kashe ya kai 600,000. Kun bani ko naira, na neme ku, amma ina so mu rabu da ku lafiya ne. Ni kawai harkan da yake gabana wanda nake yi, in koma harka na, tunda ni ban saba zama haka ba. Ina neman abin da zan rufa kaina asiri ne da shi. Don haka, don Allah da Annabi, ni ba na so mu samu matsala da ku. Ku yi yanda za mu rabu lafiya." "Eh, Mama Amira, za ki iya tafiya, in ya so in lokaci ya yi, sai a tura miki kuɗi." Na ce, "To, Jamilu, Allah ya sa haka ɗin ne." Sai suka kara tura ni gurin wani doctor a Aminu Kano. Sai na je, sai ya je ya rubuta min magani 38,000. Sai ya ce, "Eh, wannan hannun ya kamata za a yankar ne, amma bari mu ga inda ya tsaya wai." Sai na ce mishi, "A'a, inda ya tsaya doctor?" Ina kuka a lokacin, amma wallahi har sai kawai sai na rasa me. Na ce, "Doctor, kuma inda ya tsaya sai in hannun ya lalace gaba ɗaya kenan?" Ya ce, "A'a, ba zai lalace ba, ai ga magani na, ki je ki sayi ki ita sha." Na ce, "Magani na asibiti Yanzu ma wallahi har bana son shan shi saboda kar ya zo ya lalata min wani guri a cikin jikina. Gashi ina fama, ku rubuta min Augmentin, meme, ina ta shan wayannan abubuwa a cikin cikina. Ku yi abun da ya kamata. Sai ya ce min ai shi kawai tunda an turo ni abun da zai iya min kenan. Sai ya rubuta min magani, na je na saya. Ina fita bakin Aminu Kano ma sai na saya a pharmacy, na fita kayana. Na dawo na nuna musu.
Anya ba tare da wasu likitocin suke ba kuwa a Aminu Kano?
To, ni dai ban sani ba tunda
su suka haɗa ki da wannan likitan da ya rubuta miki magani?
Duka guda uku suka haɗa ni da likita. Na pharmacy ne kawai tura ni suka yi. Amma sauran nan duka wanda suke duba hannu su ce kaza da su ne.
Da aka tashi yanke hannun a asibitin Malam Aminu Kano aka
Suka ki a asibitin Malam. Suka ce sai dai in je babu gado yau, jibi babu gado. Hakan nan suke ta yi mini. Da suke ta yi mini haka, kuɗi ya zo ya kare a hannu na, na rasa yanda zan yi. Ga hannun nan bai daina damuna ba. Da na zo na sami Jamilun wata rana, sai ya sa yarinyan can ta tura min da 20,000. Sai ya ce min in tafi ƙauyen su, akwai wani mutum in ya je ya gani in yanke wani ma sai to mu gani yanda za a yi.
Asibiti ne?
Shi ɗan gargajiya ne. Shi ni ka san ba, tunda ni ba
ɗan gargajiya ne zai yanke hannu?
A'a, wai ya je ya duba ko yana zai, in ya ce a yanke sai a zo a tafi asibiti a yanke. Ni kuma wallahi tunda zafi nake ji ban ki maganar su ba, sai na kama hanya ina fita, sai na kama hanya na tafi da sassafe, sai na kira yarinya na Aisha, yar yayata tana hannu, ce mu tafi. Sai ta ce ina za mu je? Na ce wani gari wani Dawakin Tofa, ni ban taɓa zuwa ba, tunda ni ban san ko ina a Kano ba. Muka tafi mu ne a Dawakin Tofan nan. Da muka je muka tambaya, sai na ce wani ɗan yaron ɗan majalisa ne ya tura mu, sunan shi Jamilu. A take sai aka gane shi. Sai ya ce, "Ah, ɗan majalisan garin nan?" Na ce eh. Shine sai aka ce to a kira shi a waya, aka kira shi a waya, sai ya sake kwatanta mana kauyen a gaba. Muka je, tsohon ya je ya kalli hannu da ya haka. Sai ya kalla, sai ya kalla, ya ce to za ki warke, amma gaskiya in gaya miki gaskiya, wannan gurin yanzu haka zai ci gaba ne, duk inda abu nan duka ruɓewa yake yi. Sannan kuma amma ga magani nan, idan kika je duk inda ya zo ya yi ruwa. Na ce to abu da jini baba, jini ya dankare haka ya sake koma ya yi ruwa. Sai ya ce to shi ne kawai hannu nan dai, to Allah ya tashe shi kawai, in ji shi. Daga nan na ce to na karɓi magani kawai, na ɗauki 5,000 na bashi, amma babu ma shi a raina. Sai na zo na sami Dr. Jamilu, na ce ga abin da ɗan garin ku ya bani. Dr. Jamilu, mu yi abu ɗaya saboda mu rabu da ku lafiya. Ni fa ina so mu rabu da ku lafiya ne. Sai Dr. Nasir ya ce masa, ka san mene Jamilu? Matan nan ba ta je wani asibiti ba? Na ce eh. Ku je ku tambayi wannan asibiti. Sai ya ce eh, to Mama Amira, asibitin da kika je na private nan ya kuka yi? Sai na ce to na je private, sai aka ce min kati 50,000, na kasa saya, wani ya taimaka min. Tunda shi da ya gani ya ce ke yar Adamawa ne? Na ce masa eh. Sai ya mun magana da Fulatanci, sai na amsa mishi. Sai ya ce min to ni bari in biya miki kuɗin kati, amma don ki ga wannan doctor, saboda shi kati ne, tunda babban doctor ne. Sai na ce mishi to. Sai ya biya min kuɗin kati 50,000, na shiga na ga doctor. Doctor ya je rubuta min in yi test 20,000, saboda shi ko zai yankar da hannu ba zai fara taɓa ni ba, har ya zo ya yanka min hannu a samu bai warke ba. Sai Allah ya taimake ni, aka je aka gwada jini na, aka samu ba siga, ba wani abubuwan da yake nufi, sai dai kawai ya ce kina da malaria kaɗan. Shikenan. Sai ya ce to mu sa rana, tunda na san yanzu ba kuɗi kike da shi ba, amma abin da nake tambayan ki, ke ina asibitin da suka yi miki wannan abun? Sai na ce suna nan. Suna nan, eh. To ke me suke gaya miki? Na ce wallahi doctor, a lokacin da wannan abun ya faru ban taɓa yin tunani za mu zo mu samu matsala da mutane na ba, amma ra'ayina ya fara gaya mini ni fa zan tafi neman hakkina a gaba. Sai ya girgiza kai ya ce to Allah dai ya sawwake. Ya ce to ni zan taimaka miki iya taimakona, zan yanka miki hannuna akan 120,000. A ranan sai ya rubuta magani wajen 60,000, sai na saya. Shi wannan doctor ya ce kamin in zo ran da zan yanka hannu. Sai na sayi wannan magani, na tafi, na je na gaya Dr. Jamil, na ce to an samu rana ko an ce min ko yau ma in koma za a yankar da hannu. Sai Dr. Nasir ya ce nawa suka ce miki? Na ce 120,000. Sai ya ce Dr. Jamil, ya ce wallahi a asibitin Malam ba za su yi mata aiki na akan 120,000 ba. Don haka ku ba ta wannan kuɗin ta je ta a yi mata wannan aiki da wurwuri. Shikenan, shi fa daga nan fa babu ko neran da ya ƙara haɗa mu. Sai ya ce min in tafi asibiti za su tura min kuɗi. Na tafi asibiti, jira nake har 11 ya wuce, bai tura mana ko naira ba. Dokta ya zo ya ce to madam, kin shirya ne ki je ki haura ki canja a shiga da ke ɗakin tiyata. Sai na rasa me zan gaya mishi ma. Sai na ce doctor, na ce ka yi haƙuri tun da dare ya yi, yanzu haka idan na fita a nan, nan gado 150,000 kwana ɗaya, sai 50,000 ƙaramin gado. Don haka ba da kuɗi na, bari in tafi in dawo gobe. Haka na gaya musu na tafi. Na tafi, na zo gida na ci kuka na.
Wace gari na je nasa nace, Jamilu, hannuna kuke so ya ruɓe gaba ɗaya ne? Me kuke so mu yi da ku? Ya kai min haka? A Mama Amira, na yi wa Zulaihat ma magana. Na ce Zulaihat kam, Zulaihat tana da wannan asibitin ne? In ma wani abu ne faru za a kira Zulaihat ne? Ai asibitin ku ne za a kira. Ya kuke so ku maida ni yarinya karama ne? Daga nan mutane suna ta, sai wata nurse sai ta ce min, ke ka ina ga kin zo a zamanin annabawa ne. Sai na ce babu, ni ba na son matsala, tunda ni ban taɓa yin rayuwa da matsala, ba na son matsala ne kawai. Sai ta ce min, to na san dai mutane nan naki ba za ku wanye lafiya ba. Na ce to bari dai mu ga abin da Allah zai yi. Shikenan sai na tafi, aka kara sa min rana. Sai na je zan zo in tafi, Allah ya taimake ni, ina zaune sai aka bibbiya min bashi. Yarinya ta je ta sai da wayanta, ta ce kawai a je a min aiki ɗin kawai in huta. Muka kama hanya muna tafiya, ina kiran shi a waya. Ya ce eh, ki je Mama Amira, za a sa miki kuɗi. Ina zuwa, ni ne har ƙarfe 11 da minti 10 aka zo aka kira ni ɗakin aiki. Na je ma har na canja kaya, na ce wa yaran na ku bani waya in kira shi. Ina zuwa kuma ni kuma wallahi sai na je na biya kuɗin aiki na. Ina biyan kuɗin aiki sai doctor ya zo. Sai ya ce mini to yanzu, sai ya ce kin biya kuɗin aiki? Na ce eh. Sai ya shigar da ni, aka shigar da ni ɗakin tiyata ƙarfe 11 da minti 10. Na hau kiran shi, ina kiran shi a waya bai ɗaga waya na ba. Na ce wa yaran na su ƙara bani waya. Na kira bai ɗaga waya ba. Aka ce wa yara na su sa hannu za a mun aiki. Aka sa hannu, aka shigar da ni ɗakin tiyata. Sai na zo, da yake hannuna kaɗai aka kashe lokacin da suke mun aiki. Doktocin kusan shida a kaina da har da shi ogan nasu. Sai yake musu hira, ya ce to matan nan in tana da miji ya za su yi da mijinta ne? Matan nan sun je sun nahaza ta, tana da yara, family marayu. Ba su je sun ɗauki matakin ko ba, sun barta tana ta yawo a gari, su tura ta asibitin malam. Kai ka san asibitin malam fa, in ranka ma haka dai rai zai iya fita, su ba damuwarsu ba ne. Gashi yanzu sun zo sun tura ta a nan, sun manna mana hauka, sun rasa ma mene ma kawai shi kenan. Ni wallahi tausayi ta bani, in ba haka ba ana aikin 120,000 a nan ne, amma na ce ta biya 120,000 zan yanka mata wannan hannu. Shikenan suka yi aiki suka gama, sai yake ce lokacin da ya shiga mai ce a juya fuska na, duk wani abun haushi ne, abun bakin ciki ne, a ce hannu na lafiya kalau sun zo sun naka zani ina kallo.
An yanke hannu?
Eh.
An yanke hannu?
Eh, da aka yi.
Yatsa ne aka yanke ko?
Eh. Da aka shi ne aka ce sai ina zuwa dressing.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ɗan ɗaga sama kaɗan. Juya haka. To da aka yanke nan,
Eh.
sai me ya faru?
Da aka yanke nan sai ina zuwa dressing.
Ba sha haka kamara zai ɗauka.
Sai dokta ya zo ya ce yake kai hannu na fa ya yi baki gaskiya, sai dai ki yi haƙuri kar ya zai ɓaɓɓata miki wani guri a sake. Sai har ya ce nan ma dama ya ce amma bari ya yi ta rubuta min magani, in ya so idan ina shan magani wannan zai iya samun sauƙi. Har shekaran jiya ma, ranar Litinin kamin in zo na ranar Juma'a, sai ya je gani ce mini kai hannu nan nake nan kina ji? Nace wallahi har yanzu bana ji sosai likita, nan da kake ganin nan ya ɓare je fatan ya faɗi, amma bana jin shi sosai. Sai ce kai sannu. Sai ce sai dai a ƙara guntule miki hannu
Daga zazzaɓi?
Saboda wannan hannu bakin nan da yake yi kusan abu kwana 30 har yanzu yana baki, sai dai a ƙara guntule miki. Sai na ce mishi likita ba ni da kuɗi wallahi ban san yadda za a yi ba. Sai ya ce ni kam ina wayanda suka miki aika aikan ne? Sai na ce musu suna nan. To me yasa ba za su kawo ki asibiti da kansu ba? Sai ya ce to Allah ya sauwake. Shikenan ya ce to ki je a miki dressing mu ga. To a rana akwai ɗinki a satin nan ɗin kenan. Sai ya ce ma a je a cire wannan ɗinkin, maybe kumburin zai sauka. Ranar ya kumbura dab ina ta kuka. Sai aka cire ɗinkin. Da aka cire ɗinkin sai kumburin kan ya sauka. Sai ya ce ki je ki zauna da shi mu gani, in je bakin naka bai daina ba dole sai ki haƙuri ki nemi kuɗi a sake cire miki wannan hannu, saboda kar laluran ya zo ya shafi wani guri. Shikenan sai na ce mishi to. Sai na dawo na sake daurewa, sai na je na same su. Da na same su na ce musu Eh.
Rufe hannun. Rufe, rufe.
Sai na ce musu ga abun da doctor ya faɗa. Sai ya ce eh haka ya faɗa eh. Sai ya ce to bari mu zauna tukuna har sai ran da wani doktan su ya zo sai su gwada yi mishi magana. Buɗan baki na ce mishi a'a Dr. Jamilu kenan ka mai da ni yarinya karmama. Lokacin da nake ihu ina sa hannuna a kai in zo nan, kuna da doktan da zai iya min wannan aikin hannu ba ku sashi ya min ba, sai yanzu kuke da wani doktor da zai iya duba ne ya min wani aiki? Eh mana, ai dama wai dun baki bada haɗin kai ba. Nace wani haɗin kai kuke nema a gurina da girma na da shekaru na, ina zuwa ana ina muku kuka ku taimaka min har abinci ya kare a gidana. Dr. Jamilu yau zaka ci kana da doktan da zai yi min aiki?
Sai ya ce min eh wallahi in tafi, in doktor ya zo kawai za su neme ni. Shine da na tafi ina dawo gida sai na zo na haɗu da wani makwabci na, shi kuma aikin kotu yake, ni kuma ban san shi ba ma. Matar shi ne take shiga gida na, ni kuma da yake tun na zo unguwa ban taɓa shiga gidan mutane haka ba. Sai dai suna zuwa gurin tunda ni ba zama nake yi ba. Shikenan sai ya ce mini kin sani ne Mama Amira, na yi ta gaya wa yaranki ku je ki tafi ki zo kotun mu. Na ce mishi ni ba ni da kuɗin shari'a a kotu. Sai ya ce min bara ki zo ba kenan. Haka sai ya zo.
Kun shiga kotu da su ne?
Me zai kai ni kotu kuma? Ina gaya maka dai yanda muka yi.
Yanzu hannun nan ya yi daidai, ya daina ciwo?
Yanzu haka yana zurgina ne, har yanzu bana iya samun barci. Dama kan kwata-kwata ya daina ciwo. To daga kwanan nan ɗin nan da ya fara haka na sai ya fara zurgina, shine mutum ya ce sai an kara yankarwa.
Sai an yanke sauran nan kenan da ya rage?
Eh, haka dai yake nufi. Ko satin nan ma abin da ya faɗa
Wanda suka yanke wancan su ne za su yanke sauran?
Eh, shi ɗin kenan wannan doktor. Ya ce shi wallahi tausayi ma nake bashi. To a ranar da ya yanke hannu ma da na fito wallahi ban da wani kuɗi. Shi ya cire a aljifun shi ya je famansi ya tura musu 38,000 kamin ya ɗauki maganin kyauta ya ɗauka ya bani. Shi doktan da ya yi min aikin ma shi ya saya min magani a cikin aljifun shi ya ɗauka ya bani.
Kai jama'a, daga zazzaɓi.
To a nan kenan sai na ce musu to Dr. Jamilu kun lakaza ni ba magana mai daɗi. Ba ku duba ni, babu ruwanku da ni. Hatta yarinyar ma in na zo asibitin sai kallon kallon take min. Ranar da zan zo nan ranar Juma'a na zo nan da daddare. Sai na je asibiti na ce bari in je in sake jin bayanin su. Da na je sai na ce mishi Dr. Jamilu yanzu ya
Yanzu haka kar ku sha mamaki, irin 'yan matan nan ne da in aka kai su koyon aikin likitancin nan wata 3 ne ko wata 2 sun gama. Kuma a wata biyun ma tana waya tana soyayya tana so ta yi allura.
Yarinya ce kam.
Su soke waya a cikin kunne wai suna jin littafin Hausa kuma za ta yi allura. Ko kuma tana waya ana can ana yin ajujuwan da ya kamata ta koya, abubuwan da za ta koya ba ta koya ba, ta je ta ɗirka mata allura a jijiyan da bai kamata ba. In ma alluran ya kasance wanda ake ta jijiya ne, ba kowane allura ake ta jijiya ba. Ya sunan asibitin nan kika ce?
Ɗan Baje.
Ina nambar asibitin? Nambar wa kike da shi a asibitin?
Ina da lambar Jamilu ɗin har da Dr. Nasir. Amma shi Dr. Nasir shi kan bai da laifin komai tunda shi kawai ya taimaka min ne ya haɗa da likitoci.
Ina nambar Dr. Jamilu?
Gashi akwai a nan. Wannan mai 080 sai 80.
Ya isa, ya isa. Mm-mm. Mm-mm. Hello, barka da warhaka Dr. Jamil.
Na'am, an lafiya.
Lafiya, ya aiki?
Wallahi aiki alhamdulillah, mun gode Allah.
Yawwa, kana magana da Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya daga gidan rediyon Brekete Family.
Daga gidan rediyon?
Brekete Family, kai tsaye nake kiranka a rediyo da talabijin.
Ok, to masha Allah, ya aiki?
Alhamdulillah, akwai korafi da aka kawo mana nan. Wata baiwar Allah mai suna Maimuna.
Maimuna, eh.
Eh, ta kawo korafi daga nan Kano a Mariri a asibitin ku na Ɗan Baje. Da wata rana ta je a mata, tana zazzaɓi, aka bata magunguna, ta je zazzaɓi bai sauka ba, ta dawo wurin ku, aka haɗa ta da wata yarinya a nan asibitin naku ta mata allura a hannu, irin allurar da ake ta jijiya. Tunda aka yi allura a hannu babu lafiya. Yanzu ma dai a taƙaice bayan je ka ka dawo je ka ka dawo da aka yi ta yi, kuka yi ta tura ta asibitin Malam Aminu Kano da ke nan Kano. Yanzu ma dai a taƙaice hannu ma dai an yanke shi ɗan yatsa guda ɗaya. Duk da ba a gama yankewa ba, an yanke, akwai sauran da ya ragu, shi ma yanzu sauran an ce za a yanke. Ta kashe kuɗin magani a baya ya kai nawa?
600,000 banda kuɗin aiki.
600,000 banda kuɗin aiki ma a hakan.
Haka ta ce, to ta kawo muku rasitan kun gani?
To, ka bari mu gama bayanin mu sai kai naka.
To ina jin ka, eh. Ina jin ka.
To, banda na aiki ta kashe 600,000, banda wanda aka yi aiki aka yanke hannu. Kun tura mata wata 100,000, sannan an sa yarinyar da ta mata allura ta tura mata 20,000, ta zo ta tura mata wani ta ƙara tura 30,000.
Ta tara 30, ta tura 20.
Banda wa'innan dai kuɗaɗen babu wani abu da aka yi ko kuka ɗau mataki a kai.
Sai shi ma ya tura min dubu 20.
Shi ne ya sa muka kira ka.
To ita da ta zo, me ta ce muku tana so a yi mata ba a yi mata ba? Tsara ta kawo ko kuma zuwa sai complain?
Ta kawo ƙorafi.
Ƙorafi.
Mun saurare ta, eh, kuma muka kira ka kai ma mu ji naka ɓangaren.
To ni ba ni da abin da zan ce. Dalili, duk abin da za ta faɗa, za ta faɗi son zuciya ne. Ni kuma Allah ya sani babu abin da ba mu yi mata ba akan wannan hannun. Kamar yadda ka sani, duk wani tsari na aiki yana da nasa hazard din. To kamar yacce muka yi maka bayani cewa al'amari ya faru, yarinya dai ta yi allura confirm kamar yacce ka faɗa, kuma tsautsayi ya faɗa mata. Lokacin da abin ya faru mun duk mai yiwuwa mun haɗa ta da likitoci wanda yake na ɓangaren al'amarin da ya faru ɗin, wanda za su yi tackling abin kafin ma ya je ga haka. Amma kuma ba a samu, me zan ce ba, ba ta samu an yi tackling ɗinsa akan lokaci ba, sakamakon kin tsayawa akan wannan treatment guda ɗaya. Ta je nan, ta je nan, da saboda a lokacin ita gaskiya mafita take nema. Kuma mun duk iya bakin ƙoƙarinmu mai counseling ɗinta akan ta tsaya strictly akan abu ɗaya ba tare da ana wannan, ana wancan, ana wannan ba, ka fahimta? Kuma dai hakan bai yi ba, ta je ta na gargajiya, ta je ta na Hausa ne, kuma har Allah ya kawo wannan abin ya faru. Da ƙarshe aka ce sai an yanke hannu. Da ta kira ta gaya mana za a yanke hannu, ta faɗi kuɗin aiki. Ni na tura mata da kuɗin aiki, kuma abin da ta faɗa shi aka tura mata. Ka ji ɗaya kenan?
Nawa aka tura mata?
A'a, ba na so in faɗa, saboda ni ba zuwa ba tozarta ta nake so na yi ba.
Ka faɗi, kar ka damu.
Amma dai a'a.
Ai Ai bari ka ji.
Abin da nake so
Tunda har ta kawo ƙorafi kuma duniya ke jin mu, kawai ka faɗi.
Kana ji? Abin da ta ce za a yi aiki ₦120,000 a wani private facility. Don mu AKTN muka tura ta direct, muka ce duk abin da ya kama a can za a yi mata. In akwai wani abu ta dawo gurin mu. Da ta ƙi dare a AKTN an sa ranar za a yi aiki da komai, sun ba ta lokaci, suka ce ta koma. Ranar da ta yi ta koma, sai aka ce mata babu gado. Amma ta jira an samu gado za a yi admission ɗinta sai a yi mata aiki. Ta dawo gurin mu ta gaya mana ga abin da aka ce mata, ita kuma ba za ta iya jira ba gaskiya. Saboda hannu yana damun ta, ba ta san yaushe za a samu gado ba. Muka ce to ai kin san due process ne, dole kamar yadda kika faɗa, in kin yi haƙuri kika jira, na san ba zai wuce kwana ɗaya ba zuwa biyu, insha Allah za a iya samun gado. To ta kaza haƙuri, ta je ta shiga ta fita ta samu wani asibiti, ta kira ni, ta kira in particular a lokacin directly, ce min gashi an zo za a yi aiki amma ba ta da kuɗin aiki, kuɗin aiki kaza ne. Na ce ta turo account, na tura mata da kuɗin aiki ₦120,000. Bayan an yi aiki na ce mata idan akwai wani abu na magani in an rubuto ta zo da shi nan, wanda muke da shi za mu bata, wanda ba ta da shi, wanda ba mu da shi a nan sai ta siya ko mu siya mata. Sai bayan an yi aikin ta zo mun da takardar magunguna, ta zo kuma da magungunan, suke gashi ta siya, tana so a bata kuɗin magungunan da ta siya. Ta ce ba haka muka yi da ita ba. Ka fahimce ni? Sannan mun rabu akan cewa za ta ringa zuwa dressing bayan an yi aiki. Muka ce idan za a yi dressing shi ma ta ringa zuwa nan asibitin ma a yi mata. Still nan ma bata wannan ba, bata bi wannan ɗin da muka gaya mata ba, ta ringa koma can ana mata dressing. Amma dai wannan ba laifi bane ba, inda ita yiwuwar hakan ta ga cewa za ta iya ta koma can a ringa mata, ba wai ba da dama choice ya option ne, tana da ya iya zuwa can.
Dr. Jamil, ya suna yarinyar da ta mata allura har aka samu wannan akasin?
Sunanta Zulaihat.
Wane matakin karatu take da shi aka ɗauke ta asibiti aiki a asibitin?
Tana da junior community health worker ce.
Junior?
A J2 ba.
Junior community
extension worker ba.
Kun ɗauke ta daga wani lokaci zuwa wani lokaci?
Gaskiya za ta iya shekara ɗaya da wani abu.
Wane irin allura ne ta yi mata a ranar da ta yi mata allura?
Ceftriaxone ne sai PCM.
Ceftriaxone.
Paracetamol injection.
Sai PCM. Ta haɗa su a guri ɗaya ne ta yi mata?
No, separate ne aka yi su. Dole gaskiya ba zan iya cewa ga abin da ya faru ba tunda ban yi wata na ba. Ni ba ni na ganta ba, kuma shi wanda ya ganta ya yi documenting, ya yi komai. Yarinyar da ta yi aikin, tun da gaskiya ni dai in fact ba zan iya cewa ga abin da ya faru ba, tunda ka ga ba a gaba na aka yi ba.
To mai bincike ya nuna matsala da aka samu gurin yin alluran, shin daga alluran ne ko kuma daga gurin yin alluran ne ko an caki inda bai kamata ba ne ya kawo wannan lalurar?
To, bayan abin ya faru dai da kwana 2 ina jin, dama a lokacin tun da aka yi allurar ta mana complain gaskiya. Da yanayin reaction ɗinta da ya faru bayan an yi allurar, ina waje an kira ni na zo na gani, shi ma likitan da ya ganta ya zo ya gani. To daga baya an tura ta ta je ta yo hoto, abinda sakamakon ya nuna na hoton da ta yo akwai cellulitis ya nuna.
Akwai mene?
Abin da ya ce mana kenan cellulitis.
Cellulitis.
Sai kuma ɗayan yawa na farko ya nuna ma
Menene shi cellulitis ɗin nan?
Shi cellulitis abin da yake nufi kamar wannan ne kan inflammation ne na ita jijiyar hannu. Ka gane, ruwa ya ɗan taru a guri, shi ne abin da ya nuna. To kuma daga baya sai wanda suke masana na ɓangaren da muka tura ta ɓangaren jijiya suka nuna aka yi sabon hoto ko akwai occlusion. To amma gaskiya abin da ya nuna hoton babu. Ka gane? Ana tunanin ko jijiyar jinin sako baya isan mata, an samu ɗan toshewar wato ainihin hanya ta kai sako. To kuma shi ma ya nuna babu. To haka da aka yi ta kai kawowa, ana ba ta ɗan pain reliever da analgesic da antibiotics. Ana ɗan ji tana yin na Hausa ita ma kuma daga ɓangaren ta. So da ƙarshe dai hannu iska ba ta kai masa, aka ɗan samu ischemia, ischemic har ya zama gangrene ƙarshen hannun kenan. To shine dalilin da yasa aka ce sai an yanke wannan hannu.
To kai ka taɓa haɗa ta da wani daga cikin mutanen da take zuwa gurin su na yin na gargajiya?
Mu akwai wani dai, ba mu muka haɗa ta da shi ba gaskiya. Amma a gaba na aka yi, saboda kamar yadda na gaya maka ita da abin da ta ji na neman mafita a lokacin shi take yi.
To wane ne a gabanka ya tura ta gurin wannan mutumin har ya ba ta wani magani da za ta dinga shafa?
Akwai wani, ba ma dai ma'aikacin ba ne, irin mutane ne masu zuwa zama a bakin asibiti haka. Ana hira yake ce mata ai gashi gashi akwai wani mai maganin gargajiya a garin su.
Kuma a gabanka baka hana ba?
Ta aminta, ta ce za ta je, kuma aka ba ta adres ta je, ya ba ta magani ta ci gaba da amfani da shi. Bayan wannan ma ta je kusan gurare uku zuwa huɗu. Don duk inda ta je tana gaya mana gaskiya, ta ce ta je gu kaza, ta je gu kaza.
To, Dr. Jamilu.
Ina jin ka.
Da Allah ko za ka iya gaya mana matsayinka a asibitin Ɗan Maje?
Ni ne manaja, acting manager na asibitin.
Acting manager. Asibitin an buɗe shi a wani lokaci ne zuwa wani lokaci yanzu?
Asibitin zai shekara 2 gaskiya yanzu.
Shekara nawa?
Shekara 2.
Shekara 2. Kuma dukkanin ingantaccen takardu da ake ba wa asibiti na lasisi don a buɗe asibiti akwai su na asibitin Ɗan Maje?
Duka, duk abin da kuke da buƙata ku zo za a baku.
Masha Allah. Yanzu a halin da baiwar Allah nan take ciki da ta rasa yatsa guda ɗaya, kuma akwai wani aikin da za a yi, kana da masaniyar akwai wani aikin da za a yi?
Gaskiya ba ni da masaniya, amma yau kwana 3 da ta wuce ta ce ta kira ni a waya.
Ta ce wannan guri da take zuwa dressing inda aka mata aiki, shi likitan ya ƙara jaddada mata cewa akwai yiwuwar za a kuma ƙara yanke ragowar wanda ba a yanke ba. Ba mu san dalili ba. Ka fahimta? Ta dai gaya mun, amma ta waya. Na ce to, tunda aka yi ce ai likita ne shi, ba za a ce masa a'a ba ko kuma a yi wannan. Amma muna so ta zo nan asibitin namu, mu ma mu kira expert na wannan ɓangare su duba su gani me yiwuwar abin da ya faɗa. Abin da ya faɗa din haka ne. Ba wai shi muke challenge ba, amma ita mun san za ta iya yin komai akan za ta iya faɗa abin da yake haka ko saɓanin haka, ka fahimta? Amma dai muna so mu tabbatar da cewa hannun cirewan za a ƙara yi ko ba cewa ra'ayi ba, kake amfani da wannan damar da kuma shigo da wani abu na daban.
Dr. Jamil, kun taɓa samun wani mishkila irin wannan ko makamancin shi a asibitin nan daga buɗe shi zuwa yau?
Gaskiya ba mu taɓa samu ba, wannan dai shine karo na farko.
Shine karo na farko.
Shine karo na farko.
Ka dai tuna.
A ai na sani nake gaya maka. Kuma akwai wani da ya gaya maka sabanin haka, to in ka zo shi ma sai ka bincika ka tabbatar, ko kuma ka gaya min ka ce gashi gashi.
To yanzu Dr. Jamil,
Ina jin ka.
A haƙƙi da kuma sanin makamar aiki wanda kai a matsayinka na doctor da ake ce maka Dr. Jamil. Wannan baiwar Allah da hannun nan da take fama da shi da wahalhalun da ta yi kafin wannan ranar da muke kiranka muke magana da kai. Menene abin da ya kamata a bi mata haƙƙi a kai ko kuma a yi a nan gaba domin a samu maslaha a kan wannan hannun da ke damunta?
To, kamar dai yacce na gaya maka, mu dai ta zo tunda mu ne wanda za ta zo ta yi complain da first place, tunda a nan abu ya faru, ko ba haka ba? Kuma da ta zo mun yi duk iya abin da ya kamata mu gaya mata cewa abin nan ya faru ne bisa kaddara. Kuma ko ba asibitin Ɗan Baje ba, zai ta je wani guri abin zai faru da ita, kuma ko a gida ko wani abin da an rubuta yana cikin kaddarar rayuwar ta, dole sai ya same ta. To a tunda abu ya faru, yanzu ya kake so a yi? Mu mun tambaye ta, wallahi in za ta gaya ma tsakaninsu da Allah, mun yi wannan magana da kuma ce yanzu ya kake so a yi? Ta fahimta? To abin da ta nuna mana a lokacin, ita so take a yi wani abu da za a taimake ta don ta rage raɗaɗi da ɗawainiya da wahalhalu da take yi da hannun wajen neman magani. Ka fahimci? Ka
Ka san ai lokacin da ciwo yake damunta, ita abin da take buƙata kawai, gashi kai da bakin ka ma ka ce ita raɗaɗin hannun kawai ita take so ma ta rabu da shi. Wanda kuma har yanzu ta tabbatar mana da cewa ko bacci ba ta iya yi har yanzu.
Eh, to kamar yadda ai ka sani, shi ciwo yakan shiga lokaci ɗaya ne, amma fitarsa kuma ba ɗan adam ne yake fidda shi ba. Sai lokacin da Allah ya riga tunda shi ya ɗora mata ya yaye
Jamilu, ka san tana da haƙƙi a asibitin Ɗan Maje na rasa wani ɓangare da ta yi na sassan jikinta?
Na'am, na sani.
Ka sani?
Na sani.
A dokance kuma ka san menene hukuncin?
A gaskiya ban sani ba.
Ka taɓa bincike a kai?
Ban taɓa ba gaskiya.
Yanzu idan muka dawo baya, na ji daɗi da yadda ka amsa tambayoyina da yadda muke samun fahimta tsakanin ni da kai. Idan muka dawo baya, maganar kuɗi da ta kakkashe a baya, da wanda kai ka ce ka tura mata na aiki 120,000. Sauran kun yi bincike?
Bayan shi ma mun ƙara tura wani. Amma dai kamar na gaya ma, ba na so ne, ba wai magana ce ta na tona ba. Ban san ce farfaɗa wasu abubuwan da ba bai kamata ma a ce na faɗe su ba. Yana jin ka.
To, duk da ka ce kai baka so kai tone-tone, amma yanzu a wannan gabar da ta ce ta ma kashe 600,000 kafin ma a yi aiki. Ka san da cewa ya kamata ku ne za ku ɗauki nauyin wannan kuɗin?
Ban ce maka a ba, kuma ban tare numfashinka ba. Amma kamar yadda na gaya maka, yana da kyau in adalci ne duka mu duka za a yi wa. A yi mata adalci, a yi mana adalci. Kamar yadda na gaya ma, abu ya faru, mu ma ba a san me ya faru ba. Kuma mun wannan haka mutum mun tayar daga asibiti, an je gida an same ta da shi MD da manaja wan duka, mun je an same ta, an nuna mata alhinin abin da ya faru.
An jajanta mata yarinyar daga gidansu, an yi delegation na ɗan uwa da abokan arziki.
Sun je gidanku sun same ki?
Ya, akwai wanda suka je da kuma
Sun zo sun same ta, sun ba ta haƙuri akan cewa ga abin da ya faru, kaddara ce da sauransu ne. Ka fahimta? To ba ta ne duk wannan abubuwa, amma in gaske ne ta kashe, ba laifi ba ne ba, wajen neman magani ne. Idan har mu ya mu mata wannan abin, ai ka san ba za mu yi abin da ba mu sani ba. Ka fahimta? In kuma ta kashe, mu bata gaya mana ta kashe wannan kuɗaɗen ba. Abin da ta gaya min ni da ita, wallahi ba zan ma ƙarya ba, ta ce ta kashe kuɗi kimanin 200,000. Abin da ta gaya min kenan, ni da ita, wallahi.
Yanzu Dr.
Amma yanzu 600n da ta ce maka, ba ƙarya ta nake ba, amma idan gaske ne ta kashe, ta zo maka da rasitai na abubuwan da ta kashe da komai, ga date, ga inda ta siya da sauransu.
Jamil.
In ya kai 600n ma za mu iya bata, ba laifi ba ne ba, taimaka mata ne za a yi, kuma neman lafiya ne. Mun san a harkar neman lafiya ana kashe fiye da haka ma.
To yanzu Dr. Jamil, za mu duba mu gani a kundin tsarin doka na ƙasa da kuma yadda shari'a ta tanadar. Idan mutum ya rasa ɗan yatsan shi ko ƙumbar shi, me ya kamata a yi mishi ta sanadiyan wani, ko kuma wani ya cire mai, ko kuma kana aiki a kamfanin wani, wani abu ya faru, inji ya markaɗe maka ɗan yatsa, nawa ne ya kamata a biya ka a matsayin diyya? Sai ku ba ta diyya, ku tabbatar kun mata adalci in kuka biya ta diyyan abin da aka mata.
Gaskiya ne.
Hakan ya maka?
Wannan ba laifi ba ne ba. Hakan ya yi.
Ku tafa mishi.
Ai tun farko ma da duniya ta ce tana nema a bata na abin da aka da ba an zo nan gurin ba.
Ba dai Shi kenan, tunda za ku biya ta diyya. Akwai barista mai sunan Mama, bayan shiri za mu zauna da ita da saura da kuma kiran babanmu Dr. Ahmad Isa da za mu yi a waya, the ordinary president, domin a duba meye diyyan ɗan yatsan ta, sai ku biya ta, shi kenan magana ta ƙare. Gobe za mu dawo lokacin da muke shiri, za mu sake kiran ka a waya mu faɗa maka, kuma kai ma ka je kai bincike kafin gobe da za mu kira ka kuɗin diyyan ɗan yatsanta.
Damuwa, Allah Ba damuwa, Allah ya kai mu lafiya.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin, na gode.
In za a gyara. In za a gyara.
A gyara.
Ban san ko da mai abinci ba.
A gyara.
Ga abin magana na. Amma a kunne yake?
Oga ɗan Hajiya, ka yi daidai yadda aka zo ƙarshen wannan abin ya min daɗi.
Na'am. Na'am.
Su biya diya saboda su gane abin da suka yi mata. Wannan shi ake ce ma permanent disability. Don ya san ba zai dawo. Amma kuma da farko da ka fara mar magana har dariya ya
Kamar abin nan yana yi kuwa, yi magana mu gani.
Hello?
Ok, to ci gaba, yana yi.
Da dariya ya fara da ka ce ta ce ta kashe, wai haka ta ce? Kawai sai ya fashe da dariya.
Na'am.
Kaga hakan ba daɗi.
Kwarai.
Amma dai in yana ga abin da sun kamata ya dace su da shi.
Amin. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Barista, akwai abin da ke so ki ce?
Sannan kuma ku yi haƙuri. Shi ma da yake faɗa ya tura min kuɗi fiye da 120,000 nan. Ai banki ne kuma baya ƙarya. Kuma daga clinic ɗinsu account da suka tura min kuɗi. Ai ba magana.
Ba ruwanki da wannan. Ai magana ta ƙare. Ɗauki abin magana ki ba barista mai sunan Mama. Na'am, Mommy Police, magana kike yi?
A'a, ban yi magana ba, Oga ɗan Hajiya.
To bismillah, barista.
Na dai ce sannu da aiki.
Yawwa. Barka dai. Dan riƙe waya. Wa alaikum salam, riƙe waya. Barista, ci gaba. Da Allah a canza mata.
Hajiya, maganar barista na yankewa.
Karɓi nata.
A ce daga zazzaɓi mutum har ya rasa yatsa. Kuma a kira shi yanda Anti Musha Fatima ta faɗa da kai magana har da dariya yayi. Yo, ko ma ta kashe ko bata kashe ba, bata kai a bata wannan kuɗin ba. Raɗaɗin da ta ji, ana maganar raɗaɗin da ta ji, ana maganar ma ana cewa mata ta rasa yatsa. Kilan wani aiki take yi, wannan yatsan yana taimaka mata wurin aiki, har abadan lillahi ba za ta iya wannan aikin ba, ta rasa wannan sassan jikinta kenan har duniya ta natse. Amma akwai abin da bai gane ba. Amma na gode, Oga ɗan Hajiya, da ka gaya mishi cewa za mu duba abin da doka ta faɗa. Sai mu gani, saboda ina ganin shi bai gane ba, yana cewa kamar laifin ba a kan shi yake ba tunda ba shi ya aikata ba.
Laifin akan ita Zulaiha ne wanda ta mata allura. To akwai abin da ake cewa vicarious liability a dokance, wanda kai da ka kawo ma'aikaci gidan ma'aikatanka kana da hurumin ka tabbatar cewa wannan ma'aikacin ya iya aikin da yake yi, ya aikata aikin da ya kamata. In yayi laifi a wannan wurin, kamar yadda Zulaiha ta mata aika-aika, laifin ba akan Zulaiha bane kaɗai, laifin akan asibiti ne, saboda duk inda ta je in ka tambaye ta ina ne aka miki wannan aika-aika, sunan clinic ɗin take faɗi. To kaga nauyin yanzu ba akan Zulaiha ake magana ba, akan su gaba ɗaya. Amma ina ganin tafiya na tafiya zai zo ya fahimci menene doka ta faɗa, menene doka bata ce ba. Kuma maganan wannan ba ma maganan ma'aikata bane, maybe tana aiki a ma'aikata sannan garin aikin sai ta ji ciwo, a'a, wannan ɗaukan kafanta ta yi ta tafi asibiti. Kuma kafin ka buɗe wurin samun lafiya sai ka tabbatar kana iya samun mutum lafiya. Kana da duty a turanci ake cewa kenan, kana da, ya zama maka dole ka duba wanda ya zo wurin ka neman lafiya. To sun kawo Zulaiha, Zulaiha bata iya aiki ba. Da bakin shi ya ce junior community health worker ne. Tana da ikon ta bada allura, alluran ma na jijiya ba wanda ake bada, saboda wannan sai kana da wani ilimi daban, an gwada ga an san ka iya. Kawai kun ɗauki yarinya kun ɗora ta kuma kuna son ku ce ai Zulaiha ne ta yi kuma an neman mata lafiya kuma ai ita ne ta yi gaggawa da sauransu. Ana maganar lafiya. Kuma doka bata kayyade ta ce wai dole dole sai an ba ta ita mai korafi a nan miliyan 1 ba, miliyan 200, miliyan 300 ba. Za a duba ne a gani wani irin wahalhalu ta fuskanta, kuɗin da ta kashe, shekarunta, da irin halin da rashin hannun nan zai sata. Duk wannan abin ne da za a duba, wanda in mun duba kyasa-kyasai da aka yi a baya da yawa, za a ga cewa an ba mutum miliyan 100, miliyan 200. Ya danganta da yadda abin ya kaya. Amma tun da yanzu sun gama abin da za su mata, yanzu sai mu duba yadda ka faɗa, za mu nemi shawarar babanmu a ga yadda za a yi a gaban, insha Allah.